Za mu fara rahoton namu ne daga Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojin Nijar ta ce an kashe jangarma guda ɗaya da kuma fararen hula huɗu a wani harin ta'addanci da aka kai akan hanyar Torode zuwa Makalondi a yankin Tilaberi da ke kudu maso yammacin ƙasar kan iyaka da Burkina Faso. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar, ta bayyana cewa wasu 'yan ta'adda sun kai harin kan wani rukunin jami'an jangarma na ƙasa a wani ayarin motocin rakiya a yankin Torodi Makalondi. A cewar rahoton, mutane biyar ne suka mutu, ciki har da jangarma guda ɗaya da kuma fararen hula guda huɗu, yayin da mutane 19 suka jikkata, ciki waɗanda suka hada da jangarma guda bakwai da kuma soji biyar da fararen hula bakwai, waɗanda tuni aka kai su asibiti a birnin Yammai. A ɓangaren 'yan ta'adda kuma, an kashe mutane biyu tare da ƙwace wasu makamai da babura guda biyu a yankin na Tilaberi da ke iyaka da Burkina Faso da Mali a yankin kudancin ƙasa. Shi dai wannan yankin ana samun hare-haren 'yan ta'adda. Idan muka tsallaka ƙasar Koriya ta Kudu kuwa, masu aikin ceto a ƙasar Koriya ta Kudu sun shafe sa'o'i 24 suna neman mutanen da suka makale a cikin motoci a wani rami da ambaliyar ruwa ya mamaye a tsakiyar yankin Chuncheon. Mutane shida ne aka bada rahoton cewa sun mutu, a ciki har da wasu mutane biyar da suke cikin wata motar bas da ta nitsa, a yayin da aka ceto mutane tara. Ruwan sama kamar da bakin kwarya a cikin 'yan kwanaki 4 ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 26. Tuni dai aka kwashe dubban mutane daga cikin gidajensu tare da mayar da su wani matsuguni na wucin gadi. A ƙarshe za mu yada zango ne a ƙasar Azerbaijan. Ƙasar Azerbaijan ta zargi Rasha da Armenia da gaza cika wajibcin da ya rataya a wuyansu ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimmawa a shekarar 2022 domin kawo ƙarshen yaƙi da aka kwashe makonni 6 ana gwabzawa a yankin Nagorno-Karabakh. Ma'aikatan tsaron harkokin ƙasar ta ce Rasha ba ta yi wani abu ba da zai hana 'yan gudun hijiran Armenia kaiwa ga dakarun 'yan awaren yankin. Rasha, wacce take taimakawa wajen tsagaita buɗe wuta, ta bayyana cewa ya kamata a ce tana da dakarun wanzar da zaman lafiya a mashigar hanyar samar da kayayyaki a tsakanin yankin Nagorno-Karabakh da kuma Armenia, yayin da ita kuma Armenia ya zama dole ta amince da ficewa daga wasu sassa na Azerbaijan da ta mamaye sama da shekaru 30. Ƙarshen rahotannin ƙasashen ƙetaren kenan. Aliyu Saini Baduko, labaran Invicta.